أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamar saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da nawa ne ga 24 ga watan 11 Zulqa'ida a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 16 ga watan biyu shekara ta 2001 miladiya. Wannan kuma shine darasin mu na uku cikin suratu Yusuf alaihi salam. Idan ba a manta ba, darasin da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 29, faɗin Allah ta'ala, Annabi Yusuf alaihi salam da wannan matar da mijinta da kuma mai shaida a tsakani. Ƙarshen magana da mijinta ya faɗa ya ce Yusufu a'rid an hadha. Bayan ya ce haka kuma sai ya waiwaya ya kalli matar ya ce wastaghfiri li dhanbiki innaki kun kawar da kai daga wannan abu da ya faru, manta kamar da komai ba komai ba, ke kuma ki nemi gafaran ubangijinki, ki sani cewa lallai ke kina cikin waɗanda suke masu kuskure. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 30, shine malam ke cewa al'amru fi baitil imarati wa fi a'la baitiha mithlu hadha. Al'amari a gida na shugabanci, gida na mulki irin wannan, la yumkinu an yakhfa anin nas, baya iya yiwa ya ɓoyi ga mutane. Wasirru idza jawaza ithnaini falaysa bisirrin. Duk sirri in ya tsallake mutum biyu ya zama sirri, to ya zama mutum ɗaya ne ya sani ko biyu, da zarar na uku ya sani to bai zama sirri ba, ya zama sarari kenan. To yanzu ko ya ƙetare Annabi Yusuf, ya ƙetare matar, ga mijinta ga kuma shaida, wa shahida shahidun min ahliha, kaga to kenan labari zai yaɗu a cikin gari dandanan. Fashtahara al-khabaru, da haka sai labari ya shahara, wa sha'a, ya kuma yaɗu cikin gari. Wa takallama nisa, mata suka yi ta cece kuce tsakaninsu. Wa tadawalnahu fi ma bainahunna, suka rinka musayar zance a tsakaninsu wajen in kaji abin da wannan wancan kuma ta yi, yanzu a ce yaranta mai wanke wankenta ko mai mata hidima a cikin gida ita ce za ta yi kaza, ita ce za ta yi kaza. Suka ci gaba da tattaunawa tsakani. Wannan shine gabar maganar da za mu tashi yau. Mai Allah ta'ala ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال.
Waɗansu mata cikin gari sai suka rinka cewa imra'atul azizi, yanzu a ce matar shugaba, matar minista ko shugaba, turawidu fataha, ita ce take neman yaranta mai mata hidima, mai mata aiki cikin gida, abdaha, bawanta, an nafsihi, take neman sa ya bayar da kansa gare ta. Qad shaghafaha hubba, hakika soyayya ta riga ta mamaye zuciyarta. Malai ce hubban ɗin nan tamyizun, wato tamyizi ne muhawwalun anil fa'il, ay dakhala hubbuhu shighafa qalbiha, soyayyarsa ta riga ta keta murfin zuciyarta. Domin shighaf a larabci murfin zuciya, wani shamakin zuciya wanda in soyayya ta kai soyayya takan ratsa ta keta shi, ta fasa shi, ta shiga cikin zuciya ta zauna. Shi suke nufi da qad shaghafaha hubba, wato ainihin hubban ɗin nan shine fa'il, tamyizi ne muhawwalun anil fa'il. Asalin zance qad shaghafaha hubbuhu, kamar da a larabci kakan ce mala'atil ina'u ma'an ina'a, ma'ana sai ka rikita fi'ili din, sai fa'ili din sai ka mayar da shi ya zanto tamyizi. Wannan a cikin babin balaga ablagu fil ma'ana, sama da a ce ka kawo jerin farko da muka faɗa. Ina fatan kun fahimta. Qad shaghafaha hubba, haka suka faɗa, suka ƙara da cewa inna lanaraha fi dalalin mubin, inna lalle mu lanaraha, muna ganin ita wannan baiwar Allah, fi dalalin, tana cikin kuskure, mubinin, wanda yake mabayyani, ai bayyinun bi hubbiha iyahu, kuskure ne a sarari ta yadda har za a ce wa mace tana son yaron gidanta mai mata hidima ko bawanta. To shine Ibn al-Qayyim ke cewa a cikin wannan zance nasu Akwai nau'i fuska fuska ta aibatarwa wajen fuska guda 10, haka ya faɗa cikin littafin Bada'i'ul Fawaid. Ba zan kawo su duka ba, amma mafiya bayyana cikin su ya ce na farko da suka ce imra'atul azizi, ba su faɗe ta da sunanta ba, sai suka faɗe ta da sufa. Ba su ce ba Zulai, in ma an ce sunanta Zulai din, ba su ce ba wance, sai suka ce imra'atul azizi, domin kasancewar ta mata aure ta nemi aiwatar da fasikanci ya fi muni sama da a ce ba ta da aure. Kuma kasancewar ta matar shugaba ta nemi aiwatar da fasikanci ya fi muni sama da a ce matar wani gama garin mutane na cikin gari. Sannan kuma bugu da ƙari, turawidu fataha an nafsihi, ita take neman dan yaranta, ba shine yake neman ta ba, ba haɗin baki suka yi ba, a'a tana neman shi yana guje mata. Gashi kuma lafazin murawada na nuna cewa ta nema, ta nema, ta kuma nema. So adadi mai yawan gaske shine turawidu fataha an nafsi. Suka ce kad shagafaha hubba, haddasa gumi lalle shagafaha hubba, ai soyayya ce ta karta, rai ya biya, shagafaha hubba kenan. Inna lanaraha fi dalalin mubin. Haka Ibn al-Qayyim ya ta zana wujuh na nau'i na zargi da suke wa wannan mata, su matan gari din. To yanzu kaga dole labari zai kai gare ta, kuma dama shi labari galibi in ya shafi gama gari mutum baya yaɗuwa, babu wanda ya san shi, amma in ya shafi wani fitacce shi kenan. Wai shine wani ne yake cewa al-aibu fil jahil al-maghmuri maghmuru wa aibu sharaf al-mashhuri mashhuru qulamatu zafri takhfa min haqaratiha wa mithluha fi sawad al-ayn mashhuru. Yake cewa al-aibu fil jahil al-maghmuri maghmuru, laifi ko kuskure ko aibu ga mutumin da yake jahili gama gari ba wanda ya san shi, irin yadda ya ɓuya cikin jama'a ba san shi ba, laifin ma sai ya ɓuya ba wanda ya san yayi. Wa aibu zu sharafil mashhuri mashhuru, laifi na mutum mashhuri sananne, dubu jiran mutum ɗaya idan yayi laifi to kuma laifin ma sai shahara. Ina fata mun fahimta. Yace qulamatu zafri takfa min haqaratiha, kan farce saboda sirantakarsa idan ka jefa shi kan kasa sai ka zo kana nema da ke zaka samu. Yace amma wa misluha fi sawadil ayn mashhuru, amma sashi a ƙwayar ido kaji za a ji shi ko ba za a ji shi ba. Gwargwadon yadda ka shahara idan kai laifi haka zai shahara, gwargwadon yadda ka ɓoyi in kai laifi ba wanda sai ga wani zaune gari banza ba wanda ya san shi, yayi kisan kai, yayi barna, yayi bara, sai komai. A to shikenan, don ba wanda ma ya san yayi, a unguwarsu ma ba a gama sani ba, ko ba haka ba? Amma shahararren mutum mai mutunci mai kima, ko kallo yayi wa wata ta wuce, aka yi rashin sa'a waɗansu sun ga ya kalle ta, ce wannan ma da yake kallon matan mutane, ga wani sun yi kisan kai ya kwana lafiya, amma laifin su saboda ya shahara sai laifin ya shahara saboda shi. To kaga kenan tunda abu ya shafi annabin Allah Yusuf alaihi salam, an riga an tuhumce shi kan abin da baya da laifi akai, kuma ya shafi matar sarkin gari, ka san labari dole zai yaɗu cikin gari. To da haka da labari ya yaɗu shine mata suke faɗin wannan zance, inna lanraha fi dalalin mubin. To daga nan mai faru?
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا، وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
Falamma sami'at bi makrihinna, yayin da ta ji labarin makircin su, abin da ake nufi da almakru a nan gurin giba da suka rinka yi tata, yadda aka rinka yi da ita a cikin gari, ana cece ku ce a ɗauki zance a kai nan. To tunda abin a ɓoye ake yin sa sai aka sa masa suna makaru, kamar yadda almakaru makirci abu ne wanda ake kullawa ɓoye, wanda ake kullawa bai sani ba. To haka ita ma tunda mata sarki ce, waye sai faɗa a gaban idanta? Sai dai a saka ya daga baya a je can a ce kaza, a je can a ƙara gishiri, waɗansu ma su yaɗa. Falamma sami'at bi makrihinna, yayin da ta ji yadda suke kulla mata makirci, ma'ana suke yawo da zancenta, ghaibatahunna laha, yadda suke mata gaibatihi da ita, yayin da ta kai ta samu wannan, Arsalat ilaihinna, sai ta aika musu goron gayyata, tace duk ina gayyata su. Ita ma ta kulla wani makirci a ƙarƙashin ƙasa ba su sani ba. Wa a'tadat lahunna muttaka'an, ta tanadan musu wato muttaka'an abin da ake kishin gida akai. Wadanda suka fassara muttaka'an da cewa shine kamar matashin kai, wato ta ta bunƙasa irin babban kilishi, babbar darduma ma keke ya aikin faɗa, an gayyato mata za a ci abinci. To saboda kuma duk an sa matashin kai irin wanda in ka gaji da zama ka dan kishin gida haka akai, shine atadallahunna muttaka'an. Waɗansu malaman na fassara muttaka'an ɗin nan da cewa ta'aman min al-fawaki, wato wani nau'in abinci min al-fawaki daga cikin dangin kayan marmari, wato wanda ake yanka shi da wuka, wato kamar mu ce apple kenan, wato kamar tuffa ko wani abu makamancin haka. Lil ittikai indahu, wanda dan saboda ji da isa ka dan kishin gida haka akan fulo, kana dan ferewa da wuka haka, ko mangwara ne ko tuffa ko dai wani abu. An gane ko? Wa huwa al-utruj, al-utruj kenan nau'in na kayan marmari. Wa qila huwa kullu shay'in yuttakau alaihi min at-ta'am, wadan suna fassara cewa shine a'a dukkan wani abu wanda wajen ci ana kishin gide, wa sharab wato ko kuma abin sha wanda shi ma wajen sha ana kishin gide. Wa li hadisin huwa qawluhu sallallahu alaihi wasallam la aqulu muttaki'an, yuqalu anna ya ce wa huwa qawluhu sallallahu alaihi wasallam la aqulu muttaki'an. Akwai hadisi da manzon Allah ke cewa la aqulu muttaki'an, ne kan bana cin abinci a kishin gide. Wato a ladabin cin abinci da maza, ko zaka ci ko zaka sha, ba za ka ci ko ka sha a tsaye ba, ha kuma ba za ka ci ko ka sha a kishin gida ba ko a kwance, dole sai dai a zaune. An gane ko? Da ci da sha duk haka ne. Wannan hadisin ya zo la akulu muttaki'an, wato kishin gida kenan. Hadisin kuma da manzon Allah ya hana shan ruwa a tsaye shi kuma yana nan. To wannan hadisin ya nuna la akulu muttaki'an dakhala minhu sharab, hatta sha ma ya shiga ciki. Can gurin hadisin da ya hana shan ruwa shi kuma hatta ci ma kuma ya shiga ciki. Ina fata an fahimta. Domin abin da suke cewa ne qiyasul aulawi, musamman a babin hana sha a tsaye, min babu aula wato hana me? Hana ci, domin da ci da sha wanne yafi tsanani kenan? To kenan tunda aka hana sha a tsaye min babu aula a hana ci a tsaye kenan. Kamar yadda Ubangiji ta Allah ne ya ce dangane da mahaifanka fala taqul lahumu uffin, bai ce kar ka dake su ba, amma ce la taqul lahumu uffin, ko ta kar ka ce musu. Amma inda zaka duba Qur'ani daga farkon sa har ƙarshe ba inda ya ce kar ka dake shi. To ya halatta dake su? To da duka da cewa tak wanne yafi muni? Ashe tunda aka hana dan kankanin abu min babu aula abin da yafi shi girma ya zama mai an hana shi, ko da nasi bai faɗe shi ba. Shine qiyasul aulawi ko kuma alqiyasu fi ma'anan nas, kamar yadda Imam Shafi'i ke faɗa. Ladabin cin abinci kar a ci a tsaye, kar a ci a kishingide. Ladabin shan ruwa kar a sha tsaye, kar a sha a kishingide, sai dai a zaune. Amma nan gurin hikaito mana ake kissar waɗansu mutane na da. A'tadat lahunna muttaka'an. Yuqalu inna imra'atal azizi zayyanat albayta bi alwanil fawakih wal at'imati. Akan ce a labari ita matar sarkin nan ko matar wannan minista na gari ta bi alwanil fawakih, ta sa an kawo nau'ika na kayan marmari, wal at'ima da dangi na kayan abinci daban-daban. Wa wada'atil wasa'ida, sannan kuma ko ina bayan an ajiye kwano ko tire na abinci ko na kayan marmari sai a dan jefa fulo a nan, fulalluka su ne alwasa'id. An gane ko? Wada'atin niswa allawati ayyarnaha, kuma ta aika goron gayyata ga dukkan matan nan da suka aibata ta, suka yi cece ku ce akai, dama duk ta samu labarin su ita ma. To da suka zo mai faru? Wa atat kullu wahidatin minhunna sikina, sai ta ɗauki wuka ta bai kowace ɗaya daga ciki. Wato kamar ga gasashen rago nan an kawo kowa ya sa wuka ya yanka, ko kuma a'a ga tuffa nan an kawo da mangwaro irin mai aure ɗin nan kowa ya sa wuka ya yanka. Shine ta wa atat kullu wahidatin minhunna sikinan, kowa an ba shi wuka ta kowace ɗaya daga cikin su. Wa qalat, sannan ta ce li Yusuf, ga Yusuf alaihi salam, wa huwa fi halin ahsani wa huwa fi hali ahsani ma yakunu, domin a lokacin kuma yana cikin hali mafi kyawun yanayi da ya kasance, da ya kamata ya kasance a ciki, mafi kyawun yanayi da ya kamata ya kasance a ciki. Ta sa yayi tsafta, yayi wanka, yayi kwalliya, ga kuma kyau, ga kuma tufafi masu kyau. Fi sinni 33, suka ce a lokacin yana da shekaru 33, yana gajiyar ɗa namiji kenan, tsaka tsakiya. Wa qad u'tiya shatrul husni, gashi ko an riga an bashi rabin kyawu, cewa an ba Annabi Yusuf rabin kyawu, hadisi ya tabbatar da haka cikin Sahihi Muslim. Wa qila qad warithahu min jaddatihi Sara, wani kaulin aka ce ya gaji wannan kyawun ne daga kakarsa, ita ce Sara, wato matar Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa kana hasanal wajhi, Annabi Yusuf ya kasance mai kyakkyawan fuska, ja'ada sha'ari, gashin kansa Yana dan wato kamar a cucure ki haka, ba bai miƙe gaba ɗaya ba, sannan ba cakuɗe yayi ba. Ka san gashi idan ya dan mummurɗin na haka kaɗan a ɗabi'arsa ba tare da an sa masa wani mai da zai haka ba, wato yana sa mutum yayi kyau. Dakhmal ainaini, yana da manya-manyan idanu. Mustawiyal khalqi, daidaitaccen halitta ne, shi ba dogo ba shi ba gajere ba. Abyadal launi, launin safari kal da shi. Ghaliza sa'idaini, sannan ko ba siririn zira'i gare shi ba, zira'in sana da kauri. Wal azudaini, haka damatsansa. Wasaqaini, haka kuma kafafunsa, wato ainihin kaurinsa kenan. Khamisal batani, idan an ce khamisal batani, mutumin da wato ainihin takunsa ko ka ce cikin tafin kafarsa ba shafaffe ba ne ba, akwai dan rami rami haka a ciki, shine al-akhmas. An gane ko? Saghira surrati, wato kuma sannan ba katan cibiya ne da shi ba. Wa kana idza tabassama zahara nuru min dawahiki, lokacin da duk ya dan yi murmushi sai ya kasance zaharan nuru min dawahikihi, sai ga wani kyalli na fitowa tsakankanin hakoransa. Wa idza takallama, idan ya zance ko ya magana, zahara min sanayahu, sai aga wannan haske na fitowa daga tsakanin wushiriyarsa. Wala yastati'u ahadun wasfahu, wala ce ba wanda zai iya siffanta maka shi sai dai ya kwatanta maka. Wannan dai shine kyau kam. To abin da ya faru kenan. Wa atat kullu wahidatin minhunna sikina wa qalat, sai ta ce ukhruj alaihinna, tana umarni ga Annabi Yusuf alaihi salam, fita inda suke. Wa kana yakhafu min mukhalafatiha, tunda yaron gida ne yana jin tsoron ya saba mata. Fa kharaja, sai ya fita. Wa qad zayyanathu, lokacin ku ta riga ta yi masa ado. Wa habasathu fi makanin akhar, ta ɓoye shi a wani wuri daban, daidai da idan ya fito sai sun gan shi tun daga lokacin da ya fito kuma har ya wuce, don su yi masa kallon ƙarshe, wato kallo na ƙura a daka. Tunda idan mutum ya hudo daga nan kana kallon shi har ya zo wuce wannan kwararin, ai kaga ka gama da shi. To me ya faru a wannan lokaci? Ta ce da su fita, sai ya fito. Falamma ra'ainahu, yayin da suka gan shi, akbarnahu, sai suka girmama sha'aninsa. Ai a'azamnahu wa habnahu wa dahashna inda ru'yatihi, wato ainihin yayin da suka gan shi sai suka girmama lamarinsa, kuma suka yi ta mamakin sha'aninsa, suka ɗumauta inda ru'yati jamalihi, lokacin da suka ga kyawunsa. Wa alaihi nurun nubuwa, ga hasken annabta na tare da shi. Wasimar risala, ga alama ta manzanci ta tare da shi. Wa asarul khudu'i, ga kuma wato alamomi na mutum mai tawazu, mai kaskantar da kai. Wa kana zalikal jamal azim maqrunan bi tilkal haiba, wannan kyawu da aka ambata mai girma gashi a garwaye da kwarjini kuma da Allah ya bashi na annabta da manzanci. Wal hay'a, ga diri mai kyau. Fata'ajjabna min tilkal hala, gaba ɗaya sai suka ɗimoce suka zautu saboda wannan hali da suka gan shi a ciki. Fala jarama an akbarnahu, da haka ba mamaki idan har kyawunsa wato ainihin ya bunƙasa cikin zukatansu. Wa waqa'a ar-ru'bu qulubahunna, wato ainihin tsoro ya auka cikin zukatansu. Al-mamlu'a bil awatif, wadda ke cike da bege, li awwal ru'ya, tun a ganin farko ma bege ya shiga. Gashi kuma yana tafiya har yanzu ana ta kallon shi kafin ya kuɗi. To me ya faru? Wa qattana aydiyahunna, wajen kallo kowace sai yanke hannun take bata gani ba, ta yi dagalo tana kallo. Tana yanka hannunta tsammanin ta tufa take yankawa ko mangaro. Qattana aydiyahunna kenan bisa kakin da wukaki, lam yash'urna bil alami, a lokacin ba sa jin radadin sukan jikinsu suke da ta ko yankan jikinsu suke. Li shuguli uqulihin nabi Yusuf, saboda hankulansa sun riga sun tafi wajen Annabi Yusuf, ya farauce zukatansu gaba ɗaya, kyawunsa ya tafi da wato ainihin gaba ɗaya zukatansu. Me suka ce? Wa kullu, nan take sai suka ce hasha lillahi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji mai irin wannan halitta. Ma haza basharan, wannan ba dan adam ba ne. In haza, ba kowa ba ne wannan, illa malakun karim, face mala'ika, mala'ikan ma na daban, ba ga magarin mala'ika ba, wani babban mala'ika ne. Gaba ɗaya irin yadda suka ɗimauce kenan sakamakon ganin Annabi Yusuf alaihi salam. Lima hawahu min alhusni allazi la yakunu adatan fi nasamati, domin sun ga irin abin da ya kunsa na kyau wanda ga al'ada ba a saba ganin irin wannan kyan ba fi nasamatil bashariyya, a cikin halittan bil adama. Wa fi sahihi innahu u'tiya shatarul husni, mun faɗa cewa an ba shi rabin kyau. Wato da haka suka ce ma haza basharan, ai wannan ba dan adam ba ne ba, in haza illa malakun karim.
To me hikimar cewa ba dan adam ba ne ba? Na farko dai ma kaga a nan nafiya ce, haza shine ismu ma mabnin ala sukuni fi mahallin rafi, basharan shine mai khabaru ma, domin ma ɗin nan ta'amalu amalu kana wa akhawatuha allati tadkhulu ala al-mubtada fatarfa'u al-mubtada wa tansibu al-khabar, tadkhulu ala al-mubtada wal khabar fatarfa'u al-mubtada wa tansibu al-khabar. Kenan ma hadha basharan, wannan ba dan adam ba ne. Me yasa suka ce wannan ba dan adam ba ne? Saboda abin da aka kimsa a cikin halittar bil adama, bil adaman nan ko musulmi ne ko bayahude ne ko kirista ne, Allah ya fassara dan adam, an sa masa fitra ta ji cewa mala'ika kyakkyawan halitta ne, kamar kuma shaidanu ko munana ne, ko da mutum bai taba ganin shaidan ba. An gane ko? Shi yasa da aka tashi siffanta bishiyan nan da ke fitowa daga cikin wuta, shajaratu zaqqum, ta'amul asim, abincin wanda ke saba ma Ubangiji ko ya kangare masa, sai Ubangiji ta ce innaha shajaratun takhruju fi asl al-jahim tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin fa innahum la'akiluna minha famali'una minha al-butun. Wato wata bishiya ce, itaciya ce da ke fitowa daga tsakiyar wuta. Tal'uha, idan ka ga ƴaƴanta, ka annahu ru'usu shayatin, kai ka ce kan aljanu ne. Shine aka ce galibi akan ce maka kaza yayi kama da kaza in ka taba ganin kaza din. To cikin ku nan wa taba ganin aljan? To yaya Allah zai maka misali da abin da baka taba gani ba? Shine malaman balaga suke ta ai wannan fi muntahal balaga kenan, zance ne wanda yake makura ta balaga, domin an fassara dan adam fitra din da aka halitta dan adam akai, yana jin idan an ce aljani to mummunan abu ne, kamar yadda idan an ce mala'ika to kyakkyawan abu ne. Ko da bai taɓa ganin mala'ika ba, a zuciya yana jin mala'ikan kyakkyawan halitta ne. Ko da bai taɓa ganin aljan ba, a zuciya yana jin cewa aljan mummunan abu ne. Shi yasa aka ce tal'uha ka annahu ru'usu shayatin, idan ka itacen wannan bishiyar ta cikin wuta, kai ka ce kawunan aljanu ne. To wai shine wani malamin balaga ke cewa.